Kuna bisa filin Mu Lura Mu Gane, jama'a, Muhammad Ataka da yake magana. A kwanakin nan gwamnatin Nijar ta ɗauki mataki ta liƙe BBC. To, kuma ta ɗauki matakin ta kai karar gidan rediyon Faransa a koti. To, mu dai mun yi ta magana bisa kan al'amarin BBC tun ba yau ba. Tun ba yau ba muke kira muna magana al'amarin BBC. Saboda a yau duka masu saurare kan Faransanci kan Hausa suna so su saurari BBC. Amma sai aka wayi gari a yau mu muna cikin ƙasa wadda BBC ba za ta yi magana kirki bisa kanta ba. Har abada. Saboda BBC da Radio Faransa kafofi ne na Ingila da na Faransa, wanda kuma a cikin harajin taimakon da 'yan ƙasa suke bada na Ingila da na Faransa ake biyan wannan ma'aikata da kuma tafiyar da aikin wannan gidan rediyoyin. A sheko, mu a yau da muke kare da mussa tsakaninmu da wannan ƙasashen, da wuya ne wannan kafofin na BBC da RFI su tashi su yi wata magana ta alheri bisa kan ƙasashenmu. A'a. Jama'a mu lura mu gane. Tun baya ba muka faɗi. Muka ce yawancin labaran da suke badawa baya fitowa tushe. Kuma idan kuka bincika kuka saurari labarin nasu, suna murna su faɗi 'yan sanda sojoji mu nawa aka kashe, suna murna faɗin haka. Eh, amma kuma kafin su faɗi nawa aka kashe cikin 'yan ta'adda, sai ka ji su sun yi sanyi. Wannan ana faɗi a cikin rahoto. Amma ni abun bakin ciki a nan shine wanda ya karatun jarida, ka yi karatun jarida, idan ka tashi ba da labari irin wannan, ka ba da labari tatsatse, ka nemi labari tushen shi, ka neme shi daga ina ya fito, ka tsaye da ba da labarin ƙarya. To ƙasar Faransa RFI tana nan ta ci gaba har yanzu tana bayanmu, tana faɗin labarun ƙarya. Yanzu gwamnati ta ɗauki mataki za mu kai su kotu bisa kan wannan abu. Ita BBC tun ba muka yi magana. Abin da muke ciki a yau, jama'a, dan Allah dan annabi, mu hudda son rai, mu hudda son rai da kunya, da kuma cewa a bari mu saurara rediyoyi ne an hana ma samun labari. Ba haka nan ba ne. Da na fara shirin na gaya muku abin da muke ciki ko? Na gaya muku abin da muke ciki. Wai ku da yawa yanzu da nake magana, da yawa daga cikin kuna kasuwa, kuna kanti, kuna kan titi, wasu suna cikin office bureau, wasu suna jigilarsu, kuna hankalinku kwance, hankalinku kwance. Ba ku san abin da ake nan ana yi ba, ba ku san wannan bayan Allah irin masibar da ke kewaye da su ba. To saboda haka ne irin wannan ababe na gidan rediyo da sauransu ba a bari. Saboda a yau suna nan suna hanyar yaƙi ta hanyar waton sadarwa, ta hanyar ba da labari. Suna bi ta kansu. Wannan rediyoyi kad ku yi tsammani za su ba da labari ɗaya wanda zai amfani ƙasashenmu, wanda za a ce a taba ma cani ya yi abin kirki. A'a, labari ne kawai wanda ke hutowa na Nijar an mata kaza, an yi kaza, an yi kaza. Za ni shiga shafi na 5 a cikin shirin. Jama'a mu lura mu gane. Ranar 29 ga watan gobe, January, Janvier kenan. Ranar ƙarshe ce wa'adin da zai nuna cewa mu ƙasashen nan guda uku mun huta cikin haɗin gwiwar ƙasashe na CEDEAO, ECOWAS. To, a kwanakin nan shugabannin nan da masanan CEDEAO sun yi wannan taron su, suna so wai su duba su gani wannan mutanen ba su da lafiya ba. Wallahi mutanen nan ni ban san ba menene ke cikin ƙwallo su, wai me ke cikin ƙwallo su. Mutum ya ce muku ya tafi, ya tafi. Eh, yau ko rabuwa arme ce aka yi halal ne. An yi rabuwa an rabu. Rabuwa ce an rabu. Menene za a zaƙewa, a zaƙe, a zaƙe, a zaƙe, a ce a'a. Sai an maido wannan ƙasashen. Wai suka ce ma wai za su duba su gani saboda kundin nasu ya ce 29 ne ya kamata ranar ƙarshe. Suka ce wai za su duba su gani ma wai za su kama wani su yi dan tazarce ɗan lokaci kaɗan, a ba da ɗan tazarce kaɗan, a gani ko an ciyo kan ƙasashe. Wani kundi ne ya faɗi haka? Kundin ku na sai da yawo bai ce haka nan ba.
Bai tsaida ba a kawo tazara, a yi tazara ko kuma a yi a kawo wani tazarce a ba da sauran watanni kuma a ci gaba da zuwa a cika mu da babatu. Ta ƙare sai mai lura. AES ta kama hanya. Sai da yawo insha Allahu a neman mata makwantai inda za a kai a turbice ta. Tuntuni a daren jiya, a jiya ma a nan birnin Yamai, ministocin ƙasashen nan guda uku sun haɗu a nan Yamai, sun je ma sun sadu da Cani, sun yi wani zaman taron sa na musamman na tsaida ababe da dama na tafiyar da rayuwarmu, saboda mun kai wa'adin fita wannan sai da yawo za mu shiga hanyar tafiyar tamu ta kanmu ta mu kaɗai ba tare da wani ba. To ai sun hudo sanarwa. A cikin sanarwar da suka yi ma sun ce ai ba ja da baya, ba komawa baya, mun fita sai da yawo har abadan abada. Ba wanda kuma ya isa a yau ya maida mu a cikin wannan ƙungiya. Ba mu ga amfaninta ba yau, ba mu ga amfaninta ba jiya, ba mu ga amfaninta ba shekaran jiya. An huta wannan ƙungiyar har abada. Zance ya kare sai mai lura. A ƙarshe, a ci gaba da kawo goyon baya ga CNSP jama'a. A ci gaba, ban ce ba ba ku yi. Na zo ya mai na gani, na ga abin da ake yi. Masha Allahu, mutane suna ƙoƙarin su suna kawo goyon baya ga CNSP, amma ba a gajiya. Makon gobe ko ko in ce ma a ranar Laraba idan Allah ya kai mu a cikin filin Tokaji na Laraba, za ni dawo a shiri na musamman bisa kan abin da na gani a birnin Yamai, bisa kan irin ƙoƙarin da wannan bayan Allah suka yi garin Yamai a yau. A shekarar jiya da na shigo garin ya sake mini bayan da na san shi ba. Masha Allah, ku tarbe ni ranar Laraba. Jama'a, Muhammad Ataka daga nan jamhuriyar Nijar birnin Yamai yake cewa mu huta lafiya.